Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sai kasancewa tare da ku a cikin shirin Da'irar Wasanni, shiri wanda yake zuwa mai sauraro daga wannan kafa ta Muhasa wacce take kan decoder StarTimes channel na 170. Shirin Da'irar Wasanni a yaushe shiri ne da yakan yi dubi akan al'amuran wasanni mabambanta, fari daga nan gida Najeriya, nahiyar Afirka, nahiyar Turai. Sannan kuma wannan shiri yana tattauna ɓangarori da dama na harkan wasanni, ƙwallon ƙafa ne ko kuma gasar tsere. Zuwa kuma ƙarshen wannan shiri mukan tsallaka abin da ya shafi harkan wasanni na al'adun malam Bahaushe, musamman ma damben gargajiya. Sunana Shamsuddin Suleiman, jagoran gabatar da wannan shiri. A tare da ni akwai Muzammil Muhammad wanda za mu gabatar da wannan shiri tare da shi.
Malam Shamsu, barka da rana.
Yawa, barka da.
Masha Allah.
To a cikin shirin namu na Da'irar Wasanni dai za mu so mu dubi akan al'amuran wasanni da ya shafi nan gida Najeriya, musamman ma batu da ya shafi babbar tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta nan gida Najeriya, wato Super Eagles, wanda a makonnin baya ta yi sabon mai horas da ƙungiyar, wato Finidi George, wanda kuma ko a jiya ya samu damar tattaunawa da wata kafar yaɗa labarai. Sai dai kuma wasu daga cikin abubuwan da ya tattauna su ne ma za mu dan samu dama mu dan yi fashin baki game da wayannan abubuwa, inda ya yi batu musamman ma akan batu da ya shafi jagora na wannan ƙungiya, wato captain, wanda idan dai masu kallo da sauran ba a manta ba, jagoran ƙungiyar wato Ahmad Musa akwai yiwuwar ya iya ajiyewa ko kuma ya daina wakiltar nan gida Najeriya, musamman ma a fage na ƙwallon ƙafa, wanda tabbas hankali ya koma kan shin wani ɗan wasa ne zai mai gurbin Ahmad Musa a matsayin jagorar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles nan gida Najeriya. To ko ajiye dai Finidi George ya tabbatar da cewa akwai shekaru da daɗewa na bugawa ƙungiyar, sannan kuma in ma matashi za a ba, to tabbas fa sai an samu wato a yarjejeniya tsakanin 'yan wasan wannan ƙungiyar kafin a ɗauko matashi a bashi wannan wato jagora, wanda kuma tuni masu fashin baki suke ganin cewa kila yana batu ne na ɗan wasa Victor Osimhen. Bara mu je ta bakin abokin gabatar da wannan shiri Muzammil Muhammad akan wannan batu na Finidi George. Kaji abin da Finidi George ya faɗa game da jagora na wasa captain.
batu na Ahmad Musa. To Ai ka san wato a shi Finidi George tun kafin ya karɓi, tun yana makaddashi na mai riƙe ƙungiyar ƙwallon kafan ta ƙasar Super Eagles, ya sha fuskantar ƙalubale dama. Duba da yadda a lokaci, in baka manta ba, akwai lokacin da social media ta cika da maganganu akan shi Finidi George, musamman lokacin da aka gayyaci 'yan wasa da dama, ya aji irin su Sadiq Umar, su wannan ma Yusuf na Antwerp, ya aji su. Kuma ina ganin kamar tun asali dama suna ɗan takun saƙa shi da Ahmad Musa, domin za a ga akwai ƙasashe da ɗan wasan ne ke ajewa a bashi haƙuri ya dawo, duba da ana ganin zai iya bada gudunmawa. Amma shi da bayan da ya ja zaka ji bayan da ya ce za su ce ya dawo, a magana yake ya fa mai da hankali akan magana ta replacement, wato maye gurbi. To saboda haka dai ƙalubale ne a gare shi. Yanzu za ka ga duka ɗan wanda aka kira a tawagar ƙasa ta Super Eagles, za ka ga ina tunanin akwai waɗanda manyan 'yan wasa da za su iya bada gudunmawa amma ba a kira su ba. Akwai Sadiq Umar a ciki, akwai irin su Kelechi Iheanacho a ciki. Dama shi Ahmad Musa ba ta shi ake ba dole, duk da shi a kankin kansa Ahmad Musa ya ce kowane lokaci Super Eagles ta neme shi zai bada gudunmawa, but amma kuma an canza jagoranci, kuma da alama jagorancin nan ba zai da shi ba. To mu da yanzu abin da ya kamata ko kuma abin da zamu duba shine za mu yi masa fatan alkhairi shi Finidi George, domin ya ɗaura ita kanta ƙungiyar tawagar Super Eagles ta Najeriya a tudun mun tsira, musamman za su buga wasa kwanan nan na tantance shiga kofin Afirka ma misali na shugaban da za a yi. To sai dai muna fasa fatan ya yi duba na tsanaki, domin ita ƙungiyar harkar ƙwallon ƙafa a Najeriya ba wai ma haka Najeriya ba, duk inda za ka sa harkar son zuciya, to sai son zuciyar nan ya nuna, kuma ƙarshe kai ne ba za ka kwashi abu mai kyau ba.
To ana ganin Ahmad Musa shine dai tsayayye wanda ko da baya buga wasanni, amma idan an zo za a tattauna da manema labarai yana nan yana zama a matsayin shi na gurbin kaftin na wannan ƙungiya. Yanzu tunda a jiya da yawan nan maganganun, wasu na tunanin cewa wataƙila ba zai ƙara gayyatan Ahmad Musa ba. Idan akwai tunani na kilan zai sauya kaftin, wanda kuma akwai kaso 90 na cewa zai sauya kaftin.
To ai Duk inda maganganun tashi, duk wanda yake saurari abun da faɗa, inda kusan ya mai da hankali kenan. Ka
To wasu na tunanin matashin ɗan wasan da yake magana bai wuci Victor Osimhen ba, amma akwai wanda suka fi shi daɗewa a cikin ƙungiyar.
To a Victor Osimhen, ka san me yasa mutane da kuma sauran duk jama'a suka la'akari a kansa? Yana da kishi a tawagar Super Eagles. In ka cire kishi, ba abin da yake Najeriya. Ka gane? Duka ka ɗauko Osimhen kwana-kwanan nan, Kishin da yake nunawa shi yake taimaka masa, amma za a je gasa ga bai ci wata ƙwallon a zo. Yanzu Nation Cup ɗin aka gama shi, ƙwallo ɗaya ci, ita ma ganin da aka ci ta.
A nahiyar Turai kuma ba haka ba.
To ka gani, yana koma na Turai sai ga abin ya canza. So amma me, saboda shi mutum yana so, ai an ce shi faɗa fuska ta fita dabar ma ka gwada kana tausayi mata, ka gwada za ka yi mutum abin da yake so, zo ka ci to aka cafi tuwon daɗi. Saboda ka Victor Osimhen, ko da shi aka ba, tun da ya ce zai zauna da yan wasan a tattauna ga waye ya cancanta, ya fa nema.
Ko da shi ba damuwa kenan.
Amma dai abin da muke kira ga shi mai horar ƙungiyar kafa ta ƙasa Super Eagles, ya zamana cewa ya janye san zuciya, domin ya gane cewa wannan Allah ne ya bashi wannan damar. In takardu ne, akwai wanda suka fi shi takardu a Najeriya, hatta masu horarwa na cikin gida akwai wanda suka fi shi takardu, suka fi shi gogewa kafin ya shigo wannan harkar ta coaching. Akwai wanda suka daɗe a cikin ta kuma suna nan, amma Allah ya bashi, to sai ya mai da hankali ya abin da ya dace.
To masu kallo da sauran, bara mu tsallaka nahiyar Turai. To a nahiyar Turan a yau za mu dubi ne musamman ma akan batutuwa kusan guda uku wannan tabbas sun kara da shafuka na sada zumunta, musamman ma a fage na ƙwallon ƙafa. Fari da wato batu da ɗan wasa Toni Kroos, ɗan asalin ƙasar Jamus wanda yake taka leda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ya tabbatar da cewa fa tabbas bayan kammala gasar wato nahiyar Turai, musamman ma wanda za a buga idan Allah ya kai mu watan gobe, ya tabbatar da cewa fa daga wannan gasa ba shi ba ƙara taka leda. Wannan batu tabbas ya ɗau hankalin jama'a, musamman ma batu na shi Toni Kroos, wanda daman ya bayyana cewa fa shi daga Real Madrid sai ajiye ƙwallo. To ana tunanin wataƙila zai iya ƙara wasu shekaru, sai dai kuma a saƙon shi na bankwana ya tabbatar da cewa ba zai, akwai abin da shi ke ganin ba zai iya ba, shine ya ci gaba da wakiltar Real Madrid amma yana jiran kota kwana, zaman benci, wanda kusan shine abin da aka fi ɗauka a cikin maganganun shi na cewa ilan shine babban musabbabin da ya sa da za a bashi dama zai iya ci gaba.
Da za a bashi dama kenan zai iya ci Saboda ka san shi Toni Kroos babban dan wasa ne wanda ba ma shi ba, har abokan wasansa, musamman irin su Luka Modric. Su Luka Modric, kaga shi mu yanzu in ta Luka Modric ne, in zaka bar shi ya zauna, ko da zaka rinka bashi minti 15 zai yadda.
Zai iya.
Zai yadda. So amma Madrid suka ce haka masu sun haƙura, mun gode abin da ka mana, je ka. To shi kuma Toni Kroos sai ce a'a, in dai ni zan rinka jiran ko ta kwana, to ni kuma ni ma na gode, alasa alkhairi. Ka fuskance ni? Saboda Toni Kroos dan wasa ne wanda Luka Modric yake cewa ba za a ƙara irinsa ba. Kowace shekara ana samun dan wasan da yake zuwa da baiwa ta wasa, musamman irin misali a kalli su Messi. Messi shi kaɗai ne, sai dai a ce da yana kamar irin su Maradona, amma za ga da bambanci tsakanin Messi da Maradona. Cristiano, za ka ce Cristiano shi kaɗai ne, ba wanda ku su Cristiano, sai dai ko irin su Haaland ɗin, amma su ma ballansu da bambanci. To haka Toni Kroos a fagen tsakiya, Luka Modric ya ce yana taƙaice ce, kuma tabbas ya ji daɗin yadda ya taka leda tare da Toni Kroos a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, duba da yadda suka yi gina tim tare, kuma duk wani sauran nasarori da suka yi tare suka yi.
Tun daga kullum a cikin fili gashi gashi.
Gashi gashi.
In ɗaya ya kuskure, ɗaya zai
ɗaya zai gyara. In ɗaya kuskure ɗaya, in ɗaya ɓallo ruwa, ɗaya zai tare. Haka suka ta yi wani wasan nasu.
Na'am. To yanzu yaya kake ganin makomar Real Madrid, musamman ma kofin zakarin nahiyar Turai, da kusan ma zuwan ta wasan ƙarshen nan na kofin zakarin nahiyar Turai ya ba da gudunmuwan da ana tunanin zai wuya a samu wani matashin ɗan wasa na tsakiya, musamman ƙwallon da ya ba Vinicius
To ai ka san daga Toni Kroos ɗin har Luka Modric za su buga wasan ƙarshe na gasar zakarin Turai.
Za su buga.
Har shi kan shi wato Toni Kroos ɗin zai ma buga wannan European na da za a buga Na ƙasashen Turawa zai buga.
Na ƙasashe.
Luka Modric ɗin ma da alamu ina tunanin zai buga. To amma me, daga nan sai suka ce a ɓangaren Madrid sun aje, amma ba na ganin Madrid za su samu dama, saboda ai ba su saki Toni Kroos da Luka Modric ba, yadda suka yan wasan da suke ganin kamar za su iya mai gurbin su irin su.
Kana ganin za su iya, duk da kaga nasarorinta a baya, in ba a sa su ba ƙungiyar ta ƙi tafiya, idan an ɗan jefa su ko da minti 30 ne sai ga
Sai ga abu ya dawo abu. To ai in ba mai koyo gwani karewa ake yi.
Kuma inda za a ce ba za a saki wani ba saboda tsoron wani, da Madrid ba su tarbi da Cristiano ba.
Akwai damuwa.
Da Messi ba su tafi da Messi, a Barcelona ba su tafi da Messi ba. Hatta PSG ba su tafi da. Saboda haka dole sai an motsa wani ke motsawa. Tun daga su irin su Eduardo Camavinga, su Valverde, su Joselu suna ƙoƙari, su da sauransu dai, yan su Tchouameni Suna ƙoƙari.
tsakiya.
To da alamu in suka ga ba mai kallon su, in suka dubi, ka san za ka yi kana bal ka juya baya ga wancan fa guru ne, babba ne harkan nan, sai gaban ka ya faɗi. Amma an kawai ga kai ne jagora, sai ga mutum ya nuna kanshi sosai.
Sai ka fito Na'am. To a daidai wannan lokaci bari mu tsallaka babban fili na Stamford Bridge, fili na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ke can ƙasar wato da ke can ƙasar Ingila, inda mahukuntan wannan ƙungiya suka raba gari da mai horar da ƙungiyar, wato Mauricio Pochettino, bayan ya yi kaka ɗaya a wannan ƙungiya. Duk da ya cewa da farko magoya baya na ƙungiyar sun ga alamun cewa kamar ba zai iya ba, amma daga bisani a lokacin da aka tunkari karkara gasar suke ganin cewa kuma kamar shine ya zo daidai da tsarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kwatsam kuma sai gashi ya ajiye.
ya aje a raɗin kansa.
Sai da kuma ana ta raɗe raɗin cewa batu ne da ya shafi ɗaukan 'yan wasa. Shi ya ce yana so ya sa baki a batun kawo cinikai 'yan wasa. Su kuma suna ganin kaman Yawa, kaman babu ruwan shi, ya tsaya aikinsa na horaswa.
babu ruwanka. To ai ka san ɗan ƙasar Ingila Pochettino, ni kana ne mamakin ajiye ƙwallonsa Lokaci ɗaya aje aikinsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, saboda a kwantiragin da aka bashi shekara 2 ne, da zaɓin in yi ƙoƙari ma zai ƙara masa shekara ɗaya.
lokaci ɗaya.
To amma kuma da fara kakar ba nasara, sai ya fara samun ƙalubale daga ɓangaren shugabanni, ɓangaren magoya baya. Amma da ƙarshe kaga wato ya kawo ta da ƙarƙari a na shida a gasar abin nan, sannan ya zo zagayen da na ƙarshe a gasar FA Cup, ta yi ta biyu a Carabao Chelsea. To kaga wannan duk coach ɗin da ka kawo aiki ya maka wannan, to da alamun ka ba shi dama a shekara ɗaya zai iya haurawa. To shi kuma ka san wani abu, an ce in maye ya ci ya manta, wadda ya bata mantawa. Ya Allah, abubuwan da aka yi masa lokacin da baya ƙoƙarin ya danne, ya haƙuri, ya ce bara a zo lokacin da za ku ci in zauna, ni kuma sai in tafiya ta.
Kana ganin abin da ya faru kenan a tattauna da suka
Me haka za ta yi kasancewa.
To a wannan batu kenan da ya shafi Mauricio Pochettino, sai dai kuma ido ya koma shin waye zai maye gurbinsa. An yi ma batu na Thomas Tuchel, tsohon mai horar da ita, an yi batu na Jose Mourinho, amma hankali ya fi tafiya kan mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford, wato Thomas Frank. Ana ganin kamar shine zai iya maye gurbin. Akwai bisan kamfani ma da ya ɗan shigo cikin zance.
To ai yanzu Chelsea ba ƙaramar ƙungiya ba ce a nahiyar Turai, musamman Ingila. So duk shekara za gari sun tafi wannan Champions League.
Ko mai daraja ta
ko mai daraja da wuya ma ka ji su a nan Europa din, sun fi makalewa a Champions League. To saboda kowane mai horaswa zai so a bashi wannan damar ya zo ya gwada kansa, ya gwada aikinsa. Amma yanzu babban ƙalubale da ke gaban Chelsea, kaga kamar Thomas Tuchel ya nema, ga kamfani ya shigo, ga wannan na Frankfurt. To dole ai su ma ba da kaske abin ba.
Sai an tsaya.
Za su yi zube ban ƙwarya, waye zai zo, waye zai iya, domin haifarwa da ƙungiyar da mai ido. Yanzu misalin ka ɗauki kamfani wasu ƙungiya rage.
To ana ganin kamar ya ƙoƙari a Burnley kakar da ta gabata, shi ya dawo da su gasar Premier, kuma a wannan lokacin ƙungiyar ta yi ƙoƙari.
Yanzu ina Burnley take?
Ta koma ta ka san
Kakka manta lokacin da Sir Alex Ferguson ya aje aiki a Manchester United, Double Spain suka ɗauko. Ya saba ƙoƙarin sa a West Ham, amma da kawo shi mai sai zama cewa kamar ka ɗora mai dala da gurin dutse kansa. Saboda haka in dai ba masu nasibi da sa'a irin su misali Xabi Alonso, za ga sun riƙe ƙungiya kuma sun zo sun yi abin da ke to ko su waɗannan ka ɗauko babbar ƙungiya, ba san ba Lampard ba. Lampard me yi?
Ba abin da yi.
To saboda haka dole sai sun yi tasa da tsifa sun sa ni ne ma ko da ke akwai irin Thomas Tuchel ɗin ya yi ƙoƙari, abu ne ya haɗa su rikici na siyasar ƙwallon ƙafa.
Sai aka ba wai rashin ƙoƙari ba ne ya sa bar ƙungiya.
sai Sai su dawo da wannan yayi, an gani an jaraba.
To wannan batu kenan a fage na ƙwallon ƙafa, kuma za mu tsallaka ɗayan sashin.
To masu kallo da sauran mu, barkamu da kasancewa tare da ku a wannan ɓangare da ya shafi wato wasanni na Malam Bahaushe, inda na bayyana muku za mu tattauna batu da ya shafi damben gargajiya, musamman ma a rahotanni da kuma sakamakon dambai da ake fafatawa a babban fili na Ado Bayero Square na gasar wato mai girma gwamnan jihar Kano, da a daidai wannan lokaci an kawo matakin dab da na ƙarshe ma zan iya cewa na ita kanta wannan gasa. Kuma tabbas wasa ya yi zafi sosan gaske, musamman ma wasu daga cikin damben da aka buga za mu yi ƙoƙari mu sanya muku zuwa ƙarshen wannan shiri namu. Ina dai tare da Muzammil Muhammad a wannan ɓangare na damben gargajiya. Muzammil, batu da ya shafi wannan gasa na mai girma gwamna, muna ta kawo a labari da dama, kana faɗan mana wasu daga cikin matasan 'yan wasan da suke ta bada mamaki. Har yanzu akwai su koko an yi?
To ka san akwai karin da magana da Malam Bahaushe ke cewa wai zara ba ta barandami. Shi wannan gasa tun da aka fara shi wajen mutum 100 da wani abu, zara ake yi. Duk wanda aka bige an zare shi, an cire shi. To Allah da ikonsa, yau gobe jibi gata gashi Allah ya kawo yanzu gasa ta rage saura mutum uku. Dan da mutum huɗu ne, sai aka yi wasan kusa da na ƙarshe, wato semi final tsakanin Ramadan da Sha'aban. Kuma Allah ba Ramadan nasara ya sumar da Sha'aban duka ɗaya. Sai aka zo wasan kusa na ƙarshe a gen, tun da yanzu Ramadan ya tafi wasan ƙarshe, yana jiran wanda zai fito tsakanin ko Garkuwar Cindo ko Ɗar Mage. Dan ba kwana 3 aka ana wannan dambe. Dan a tarihi ba taɓa wasan ƙarshe a tarihin gasar damben gwamna wanda aka yi kwana 3 ana yi ba kisa. Irin kuma musamman a ce akwai tazara, dan tsakanin Garkuwar da Mage akwai tazara. Ko suna Alƙalin Bel da aka rinka yi da su Ibola, za a ga kusan duk wasan ƙarshe ne. In ma an maimaita fa a maimaita sau ɗaya ba, amma wannan gashi an maimaita, an yi shi, an shi aka yi sau uku. Kuma ka san tsarin wato dambe, za a ga a farko ana yes or no, yes or no. Idan ya zo tun daga wasan kusa da na kusa da na kusa da na ƙarshe ake cire wannan al'adar ta yanke, wato yes or no.
In an rasa.
Eh, dama bisa al'ada aka yi turmi uku, in aka yi turmi uku babu kisa, za a ƙara muku extra time minti 2, ƙarin lokaci minti 2. Idan aka yi wata kisa ba, za a zo a samu takarda, wannan a rubuta yes a dukunkune, wannan a rubuta no a dukunkune, sai a watsa a sama ko a karkada a cikin hula, a ce kowa je ya ɗauka. To duk wanda ka ɗauka, in ka ɗauko yes, alhamdulillah ka wuce. In ka ɗauko no, to Allah ya man tsari da no, mutum ya faɗi. To amma in aka zo wannan mataki na kusa da na ƙarshe da na kusa da na kusa da ƙarshe, babu wannan, dole sai ta faɗi.
Sai wani ya kwanta dama.
Dole sai wani ya faɗi, kamar da ake yin ta yanzu da 'yan mage. Duk da damben ya ba da mamaki, an yi tunanin kamar ɓangare biyu, wasu na ganin cewa 'Yar Mage ba zai iya shan ruwa a gaban Garkuwacin da batun na Garkuwacin da zai buge shi, sai ta canza. Ana ganin cewa Garkuwacin da 'Yan Mage tuni zai buge Garkuwacin da, saboda 'Yar Mage yana lokaci da sauransu, shi ma sai ta canza. To yanzu duk abin da za a yi a wannan dambe su an riga an yi, abin da ya rage kawai Allah ya ba mai rabo sa'a. Kuma duk wanda ya ci wannan dambe ya cancanta, domin masu kallo za mu samu su cikin wasan za su ga irin wahala da aka yi a damben Tsakaninsu, domin akwai wasan zagani har faffasa a Garkuwacin da baki aka yi da sauransu.
da aka yi tsakaninsu. Amma ya
jini ya zuba. To ai dama lokacin ko shi garkuwa lokacin da yake lokaci ma, idan ya ga jini a lokacin za a yi wasa.
Au.
Lokacin da kai ai Garkuwacin da an yi lokaci, lokacin da yake kan lokaci, idan ya ga jini a lokacin ma za a yi wasan, kowa ya kai. Don ba na manta akwai dambansa da Shagon Gwagwarwa a wani damban gwamna, da Shagon Gwagwarwa yi wa Garkuwacin da kafa, farcen kafa Shagon Gwagwarwa sai yanke shi ko a nan ne ko a goshi, ya rinka zubar da jini. Amma da aka daure ba a dawo minti 2 ba ya buge Shagon Gwagwarwa.
Sai da ya dawo kuma ya ci gaba.
Eh, to Garkuwacin da nema yake ci lokacin sai ci na wasu. To ya yi damba da su Ibola ya buge su, ya yi damba da su Alƙalin Bello
kuma sai ta cewa ko dai Garkwancin da nan kana ganin shi zai samu nasara dai idan aka matsa gaba da shi da 'Yar Mage.
Ai hasashen mai hasashe ya ƙare tunda aka yi wasa uku babu kisa. Ai za ka yi hasashe, amma da zo na cewa ai in dai za a je a sha ruwa a dawo, to Garkocin da ba zai faɗi ba. Amma ya manta dan ba nawa aka yi aka sha ruwa aka bige shi.
An je an dawo.
An je an dawo.
Sake.
To wannan dai lokaci ne zai nuna.
To shikenan, za mu jira mu gani abin da zai faru. Amma duk da dai kai ma a iya naka hasashen kana ta faɗan Garkuwar Cindo, wasu yawa da 'Yar Mage, wasu kila za su iya cewa to shi Garkuwacin da nan yanayin da kake ta ba da labarin kake ta faɗa kamar bayan da za a bige shi, to shi 'Yar Magen Kamar yaya salon damben shi ke wanda kake ganin cewa idan sa'a ta faɗo masa zai iya mai zuwa?
To, kalubalen da 'Yan Mage yake fuskanta da Garkuwar Cindo abu biyu ne. Duk da shi hannu ba shi da kaɗan, amma da Garkuwar Cindo yana da 'Yan Mage yana da ƙarfi sosai. Saboda zafin hannunsa, ko in ce ƙarfin dukansa, bai zama lalle ya iya biya Garkuwar Cindo lokaci ɗaya ba. Tunda akwai damben da yake ɗaurewa Garkuwar Cindo ciki, yake riƙe Garkuwar Cindo, yake ɗaure, yake gwada an daka masa ciki. To amma saboda ba ƙarfin dukan da zai ratsa Garkuwar Cindo har ya kai ga ƙasa, dukan da yau Garkuwar Cindo da sa'an damben saiwa Da shi kenan.
Da shi kenan.
Ka fuskance ni? To Garkuwar Cindo babban sa ne a damba, saboda me? Ya ji dukan da suka fa nashi. Ya yi damba da heavyweight, misali masu babban nauyi, nauyin 100, nauyin 80, kai kuma kana 55.
A'a, akwai bambanci.
Kaga akwai bambanci.
Bambanci.
Garkuwar Cindo kuma festival da wuce, shi da 'Yan Magen duka Katsina suka wakilta, kuma kowa ya ci gol. To saboda haka wanda yake dambe da su Ibola ya ji dukansu a jikinsa, yake dambe da su Alƙalin Bello ya ji dukansu a jikinsa, ai kaga dukan 'Yan Mage zai ji dukan, amma ba zai masa illar da waɗancan suke masa ba.
Zai ji. Gaskiya ne.
Ban ce ba zai bige shi ba, tun da Ramadan ya bige shi, amma kuma ƙarfin Ramadan da 'Yan Mage ba ɗaya ba ne.
To, ina tunanin za mu je mu sa ma masu kallo da sauraro wasu daga cikin damben nan da aka buga tsakanin shi 'Yar Mage da kuma Garkuwan
Cindo. To wannan dai dambe ne da aka buga tsawon kwana 3 ana yi, amma muka tsagulo turmi biyu a ciki domin a ɗan takaita masu kallo da sauraro su ga abin da ke faruwa.
To masu kallo da sauran mu, mu kalle ko kuma in ce mu shakata da wannan faifan.
Representing Kuda of all Nigeria. This one is representing Gurmada of all Nigeria. Ramadan Garba has gone into the final, waiting for one of you to challenge the sum of 2 million naira. We are witnessing the best of the match. I have given up. I accepted Kano to be the premier of all Dambe. What is demonstrating today is the talent of respecting our culture. This is the true culture. This is the true culture of Dambe. If Mage can beat Garkuwan Chindo in less than more than 5 minutes, ladies and gentlemen, something is happening. Garkuwa is here. You want to prove to be strong when Mage is with your uncle. Now, each and every one of them is facing one another. Now, the match is going on. What we are seeing is what we are going to see. Between Garkuwan Chindo and Mage. Between Garkuwan Chindo and Mage. This is the second round of the match. Mage from Sokoto State. Garkuwan Chindo from Kebbi State. He is the first one.
Ya ɗaura garkuwa.
You are showing the determination of the team. You are preaching and nothing is about to go. Finish your job. Finish your job. Ladies and gentlemen, something is happening. Something is happening. Garkuwa, Garkuwa, Garkuwa is back again.
Aminu.
Kuma saboda yanayi na lokaci, duka duka nan zamu ja labulen wannan shi na da'irar wasanni. Kuma a nan nake sallama da masu sauran mu, musamman ma abokin aiki wato Muzammil Muhammad, wanda ya taya ni gabatar da wannan shiri.
Malam Shamsi, barka da wannan.
To Allah ya haɗa mu makon gobe idan Allah
Mu dai masu kallon mu su ci gaba da kasancewa da mu da mun kawo musu dukkan musamman wannan wasa da kuma gagarumar gasar dambe wrestling da za a yi a gari mai na jihar Neja tsakanin manya-manyan jaruman zara ta yan dambe, musamman yadda Garkuwar Kurma ya buge 'Yan Mage, Yahayan Tarasa ya buge Alƙanin Bello, wato kuma Alasan Garkuwan Bakon Shagon 'Yan Sanda ya buge Dogo Mai Takwasara, Sha'aban ya doke. To ga sanan dai
Ne kala-kala.
Ramuwar Insha Allah za mu kawo musu a shirin
To idan kuna bibiyan wannan wato tasha ta Muhasa, insha Allah duk za ku dace da wannan abubuwa. Sunana Shamsuddin Suleiman Malami, nake cewa mu huta lafiya.